Shifa don ci gaba da majalisinmu na tafsiri da muke a cikin wannan wata mai albarka cikin suratu. Wannan shine majalisi na biyu a cikin wannan, shine majalisi na 67 a cikin sura wadda muke karatu a ciki, shine kuma majalisi na 294 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 94, amma malam zai karanto daga aya ta 93 saboda suna da alaka. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. كل الطعام
الطعام كان حلا لبني إسرائيل قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب. Wannan shine siyakin ayoyin. Abinci ya haramta wa kansa kafin saukar da. Don haka cewa babu nasku a cikin shari'ar Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Ana samun nasku. Halal ne shi ya zo ya haramta wa kansa kuma aka tabbatar masa da wannan haramcin. Amma idan kun ce ba haka ba ne, kul ka ce da su fa'atu bit taura, fa'atu bit taurati, ku zo da at-Taurar, fatluha, kuma ku karanta ta ku da kanku, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, ku karanta ta da kanku. Allah ya ce faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. To duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya daga bayan wancan abin da ya gabata, to Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, to wa'annan su ne suke azzalumai. Nan famin din na wannan fa'un din ta zo ne littafri, wato adafi ne wanda ya zo littafri, reshe ne akan ayar da ta gabata. Man din amma ce, ma'ana ayyu insanin yaftari ala Allah al-kadhib, duk wani mutum kowane ne ya kirkira wa Allah ƙarya. Domin kalmar al-iftira ma'ananta shine at-taqawwulu bi ghairi al-haqq, shine mutum ya faɗi abin da ba gaskiya ba, ka faɗi wani abu akan wani ko ka bayar da wani labari wanda ba na gaskiya ba, shine ka kirkira wa wani ƙarya, abin da bai yi ba ka ce yayi, abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Da haka In aka ce al-iftira da Larabci shine an abin nan an tansaba ila shakhsi ma lam yaqulhu, shine an tansiba ila shakhsi ma lam yaqulhu, ka jingina ma wani abin da bai faɗe shi ba, ka kalli wani ka jingina masa abin da bai faɗa ba, wannan shi aka cewa al-iftira. To Allah ya ce faman iftara ala Allah al-kadhib, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ya kaji ƙarya, ya kirkira wa Allah ƙarya. Lafazin al-kadhib shine al-ikhbaru bi khilaf al-waqi, shine ka bayar da labari da sabanin abin da yake shine yake abkuwa, ka bayar da labari sabanin abin da ya abku. Domin al-ikhbaru bil waqi yusamma sidqan, idan ka bayar da labarin abin da ya faru da gaske shi aka ce wa gaskiya. Amma idan mutum ya bayar da labarin abin da ya saba wa waqi'i, abin da ya saba wa abin da ya faru, to wannan shi ake cewa kadhib, shi ake cewa ƙarya. To duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya bayan wannan bayanin da ya riga ya fito fili, aka tabbatar da hujja da dalilai, aka ce ku kawo attauran, bayanin yana cikin littafin ku. To bayan duk tabbatar wannan hujjar ya kirkira wa Allah ƙarya, ya ci gaba da cewa babu nasku a cikin shari'ar Allah, wata shari'a ba za ta zo ta share wata shari'a ba. Da haka abin da Annabi Isa ya zo da shi na halaccin wasu abubuwa da suke haramun a baya ba gaskiya ba ne, cewa abin da Annabi Muhammad ya zo da shi na halaccin wasu abubuwa da yake haramun a littattafansu suka ce ba gaskiya ba ne. To duk wanda ya ci gaba da faɗar wannan bayan bayyanar hujja, to fa ulaika humuz zalimun. Wa man iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalik, daga bayan bayyanar hujja, fa ulaika humuz zalimun, to wa'annan su ne azzalumai. Wannan fa ulaika din al-musharu ilaihi shine man iftara, wanda ake ishara zuwa gare shi shine wanda ya kirkiri ƙaryar, wanda su ne azzalimun. Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun. Jumlar humuz zalimun jumla ce ismiya, hum din damiru faslin ne wanda laysa lahu mahallun min al-i'rab, ba da muhalli al-i'rabi. Damiru faslin ne, akan kawo shi ne lil fasli bain al-khabari was sifa, ana kawo shi dan a rabe tsakanin khabar da sifa. Mun ambata a baya cewa idan damirul fasli ya zo irin wannan yana fa'idantar da al'amurra guda uku. Na farko yana fa'idantar da taukidi, shine karfafar zance. Sannan kuma yana fa'idantar da alhasr, iyakance abin daga kan wanda ake magana a kansu. Sannan kuma yakan zo lil fasli bainal khabar was sifa, domin ya rabe tsakanin khabar da sifa. Misali idan ka ce Muhammadun huwal fadilu, Muhammadun shine mafi falala ko shine mai falala. To kaga huwa da ka kawo ɗin nan ka akka da jumlar da wannan huwa din, huwa din ya zama taukidi wa jumlar. Sannan kuma da aka ce huwal fadil, to wannan huwa din da aka kawo ya iyakance falalar ga shi Muhammadu, kamar an iyakance falalar gare shi shi kadai. Kuma abu ne wanda yake sananne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine afdalul khalqi, shine mafi falalar halitta. Abu na uku, sannan kuma ka bambamce tsakanin alkhabar was sifa, domin da zaka ce Muhammadun fadilu, to mutum zai jira samun me ka kawo masa khabar, dan zai iya ɗaukar alfadilu ɗin sifa ce ta Muhammad, Muhammadu mai falalan nan, to mai khabar. Amma in ka kawo huwa, to kaga sai mutum ya fahimci cewa wannan khabar ne, Muhammadun huwa alfadil, sai kasance wannan fadil ɗin kana nufi shine mai falala, wato sai ya zama ya tabbata a matsayin sifa, abin nan a matsayin khabar ba sifa ba. To wannan shine fa'idar kawo irin wannan dabiri na fasl, ce fa ulaika humuz zalimun, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya daga bayan bayyanar hujja, to wa'annan su ne azzalumai. Kalmar azzalimun ma'ana almuttasifina bizulm, su ne wanda suke sifatuwa da zalunci. Lafazin azzulmu a asalin Larabci shine annaqsu, shine tauyewa, shine annaqas, abu ya tauye, abu ya ragu ya tauye, ko a tauye wani abu, wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Kahfi aya ta 33, yana cewa kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a. Dukkanin gonakin guda biyu, dukkanin lambunonin guda biyu, kowace daga cikinsu ta kawo 'ya'yan itacenta, ta samar da 'ya'yan itacenta, wa lam tazlim minhu shay'a, ba tare da ta tauye wani abu daga gare shi ba. Kaga wa lam tazlim ma'anarsa wa lam tunqis minhu shay'a, ba ta tauye komai ba daga 'ya'yan itacen da ake buƙatar ta bayar.
Ta bayar da 'ya'yan itacenta yanda ya kamata, bata tauye komai ba. Amma da aka tashi sai aka ce walam tazlim minhu shay'a, da a nuna ma'anan zalunci shine tauyewa. Da haka idan aka ce az-zulmu fil haqiqa, bisa ga haqiqanin lamari, ko dai zama tafrit fil wajib, imma tafritun fi wajib wa imma intihakun li Muharram. Ɗayan biyu ne, ko dai zama sakaci ne mutum yayi a cikin wani abu da yake wajibi, ko kuma mutum ya afka cikin abin da yake haramun. Wannan shi ake cewa zalunci. Idan mutum ya yi sakaci game da abin da yake wajibi a kansa, ya yi zalunci. Haka kuma idan mutum ya keta alfarmar wani abu da aka haramta, ya aikata wani abu da aka haramta shi, to shi ma dai ya aikata zalunci. Kowanne daga cikin biyu kuma in ka lura za ka samu naqsun ne, kowanne daga cikin biyu tawaya ne. Domin almuntahiku lil Muharram, wanda ya keta abin da yake haram, ya afka abin da yake haram ya aikata shi, ko kuma almufarrid fil wajib, wanda ya sakaci a cikin abin da yake wajibi, in ka duba da kyau zaka ga qad naqasa al amana war ri'aya, ya tauye amanar da aka bashi, ya tauye kiwon da aka bashi ne. Domin mai li'annahu aminun ala nafsihi, saboda shi amintacce ne ga kan kansa, an ba wa kansa amanar kansa, ya kiyaye kansa daga afkawa abubuwa na haramun, ya tursasa wa kansa aikata abubuwa na wajibi. Daka an ba shi kula da kansa ne. Daka idan ya ƙi aikata abin da ya wajaba a kansa, ko ya aikata abin da ya haramta a kansa, to sai ya zamo ya yi sakaci game da wannan kiwon da aka bashi, ya yi ha'inci game da wannan amanar da aka damƙa masa. Kaga kowanne daga cikin biyun tawaya ne. Da haka kalmar zalunci shine wato tauye wani abu wato da yake haƙƙi ne a kanka. Mutum ya tauye wani abu, ko ya sakaci da wajibi, ko kuma ya aikata abin da yake haramun, duk wannan yana shiga cikin zalunci. To Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, to wa'annan su ne wanda suke azzalimai. Faman iftara ala Allahi al-kadhib, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, sai ya zama wannan jumla ce shartiyya. Jawabu shart din shine fa ulaika humuz zalimun, sai aka hada jawabu shart din da fa'un saboda jumla ce ismiya. Jawabu shart idan ya zama jumla ce ismiya, to wajibi ne a hada jawabu shart din da fa'un, shi yasa aka ce fa ulaika humuz zalimun. Anan man din an lura da lafazi, an kuma lura da ma'ana wajen kawo faman iftara ala Allahi al-kadhiba da kuma kawo fa ulaika. Faman iftara aka kawo shi mufradi, fa ulaika aka kawo shi jam'i. To wannan an lura da lafazi ne kuma an lura da me? An lura da ma'ana. Domin kalmar man takan inganta a yi itlaƙinta akan wato abubuwa masu yawa, ce man wanda suka yi kaza ko man wanda ya yi kaza. To da aka ce faman iftara, wajen kawo sharaɗin sai aka lura da lafazi, lafazin man ɗin sai aka kawo shi mufradi, faman iftara ala Allahi al-kadhib. Amma wajen kawo jawabu shart kuma sai aka lura da ma'ana, sai aka kawo shi jam'i. Da aka iftara nan masughun ne lil wahid, na an lura da lafazi ne, amma fa ulaika shi kuma na jam'i ne, fa ulaika humuz zalimun na jama'a ne, na an lura da ma'ana ne. Da aka ce faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalik fa ulaika humuz zalimun. A nan yana bayyana a gare mu cewa ashe a duk lokacin da gaskiya ya bayyana wa mutum kuma sai ya bijire wa wannan gaskiyar, ya ci gaba da yin fito na fito da ita, to zai kasance azzalumi, zai fada cikin mafi tsananin zalunci. Domin ya ce faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya daga bayan bayyanar hujja kuma ya ci gaba da kirkira wa Allah ƙaryar, to wa'innan su ne azzalumai in ji Allah. Ka ce dai ba wani zalimi in ba su ba, ba wasu azzalumai in ba su ba. Ka ce dai su ne wanda suka kwashe dukkanin zaluncin gaba ɗaya, ba wani azzalimi in ba su ba. Domin idan hujja ta riga ta tsayu akan mutum, to ba da wani abin da kuma zai ci gaba da lalabe na neman wata hujja. Hujja ta riga ta tsaya a kanka, to kuma baka da wata hanya ta lalabo ko ƙoƙarin lalabo hujja don ka kare banna ko ƙarya da mutum yake kai. Wannan kuskure ne. Baka da wata hanya sai dai mutum ya riko da wannan gaskiyar. Ba da wajen wato ba da wani dalili ko wani uzuri da zai guje wa wannan gaskiyar, dole ya riko da ita. Zaka duk wanda gaskiya ta riga ta bayyana gare shi kuma ya bijire mata, ya ci gaba da kirkira wa Allah ƙarya, ko ya ci gaba da tafiya akan aƙidarsa ta ɓata, Ko ya ci gaba da tafiya akan fahimtarsa ta bata bayan gaskiya ta riga ta bayyana a gare shi, to ba zai rabauta ba, ba zai samu rabo ba a duniya, ba zai ci nasara ba, haka a lahira ba zai samu, ba zai rabauta, ba zai samu nasara ba. Da Allah ta'ala ce: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Allah ta'ala ya ce ku daina faɗa game da abin da harsunan ku suke siffatawa na ƙarya, kuna cewa hadha halalun wa hadha haramun, wannan halal ne, wannan haram ne. Abinda Allah ya halatta ku haramta, abinda Allah ya haramta ku halatta. Hadha halalun wa hadha haram. Ko ku kirkira wa Allah ƙarya ku ce abu kaza haramun ne, ku danganta wannan zuwa ga addinin Allah, kaga kirkira wa Allah ƙarya ne. Ku ce Allah ya haramta abu bai haramta ba, ko ku ce Allah ya halatta abu ba shi ya halatta ba. Ku daina yin haka, litaftaru ala Allah al-kadhib, domin ku kirkira wa Allah ƙarya. Innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhib, lalle wa'annan da suke kirkira wa Allah ƙarya, la yuflihuna, ba za su taɓa rabauta ba. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kaɗan da za su samu. Za ka yi ƙaryar ne don ka ci kasuwa da ita, ka ci riba da ita. Wani ya yi ƙarya, ya ƙirƙira wa Allah ƙarya, ya ƙirƙiri bid'a, ya ce ita ma sunna ce, addinin Allah ne, addinin manzon Allah ne, alhali bid'a ce. Yana cin kasuwa da wannan bid'ar, ana tara masa kuɗi da ita, ana tara masa mata ƙwaraƙwarai da wannan bid'ar, ana gina masa benaye da wannan bid'ar, ana biya masa umara kowace shekara a cikin watan Ramadan, je ya umara ya dawo sakamakon wannan bid'ar. Wannan dukkan shi mata'un ne qalil, wani ɗan jin daɗi ne kaɗan. Walahum azabun alim, Allah ya ce kuma suna da azaba mai raɗaɗi in sun koma lahira, Allah ya kiyaye. Sannan za mu fahimci cewa ashe daga cikin bayan Allah akwai wanda yake da ƙarfin halin da zai iya wa Allah ƙarya. Daga cikin bayan Allah akwai masu yin wannan, wanda zai ƙirƙira wa Allah ƙarya. To duk ko wanda zai iya ƙirƙira wa Allah ƙarya, ya yi ƙarfin hali ya ƙirƙira wa Allah ƙarya, to ƙirƙira wa manzan Allah ƙarya a gare shi min babi aula. In dai har zai iya wa Allah ƙarya, to min babi aula ya yi wa manzan Allah ƙarya. Manzan Allah ko ya ce: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ƙirƙira min ƙarya da gangan, to ya sama wa kansa wajen zama a cikin jahannama. Wanda ko zai iya ƙirƙira wa manzan Allah ƙarya, to kai a matsayinka na ba kowa bai maka ƙarya, ashe wannan abu ne mai sauƙi. Ashe kada kai mamaki dan wani ya je ya sharara maka ƙarya, kar kai mamaki. Allah da ya halicce shi ma ya sharara masa ƙarya. Manzan Allah da Allah ya aiko shi, wanda yake shine fiyayyen halitta, wanda yi masa ƙarya tana sa mutum ya zauna ya shiga wuta. Amma duk da haka mutane sun zauna sun ƙirƙira wa manzan Allah ƙarya saboda wasu manufofinsu na duniya. To balantana kai, balantana kai. Ashe dan wani ya maka ƙarya kada kai mamaki. Allah ma ana masa ƙarya, manzan Allah ma ana masa ƙarya. To dole mutum ya fahimci wannan. Sannan akwai buƙatar mu fahimci cewa ashe babu zunubi ga wanda ya aikata wani abu na kuskure da jahilci. Tunda Allah ta'ala ta yi faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di zalika, daga bayan bayyanar hujja, to shine zai fada cikin azzalumai. Ma'ana min ba'di zalika ay min ba'di ma tabayyana lahu al-haqq, daga bayan gaskiya ta bayyana gare shi kuma sai ya ci gaba da kirkirawa Allah ƙarya, to wannan shine zai fada cikin azzalumai. Amma wanda zai fada wani abu na haramun kafin gaskiya ta bayyana gare shi, sai ya aikata wani abu na haramun cikin jahilci, cikin rashin sani, to ba a riskar masa da zunubin wannan haramun da ya aikata din. Haka wajen abin da ya shafi sakaci da wajibi, ko ya yi sakaci da wani abu na wajibi sakamakon ya jahilce shi, ko ya yi sakaci ya aikata wani abu na haramun, ya yi kuskure ya fada cikin wani abu na haramun sakamakon ya jahilce shi ba tare da yana da ilimi akan abun ba, to wannan babu zunubi a kansa, matuƙar bai yi sakaci ba, sakaci ya yi ba ko ganganci ko sakaci. Akwai sakaci mutum ya zamo a inda yake ya kamata a ce ya san wannan abu, amma ya yi sakaci bai san shi ba sakamakon rashin kusantar malamai da ƙin sauraron wa'azi da ƙin neman ilimi a makaranta. Ka yi zaman ka baka neman ilimi, to wannan ba za a maka uzuri da jahilci ba. Amma kana neman ilimin, amma kuma ilimin ka bai kai ka san wannan abun ba. Cikin ilimin ka baka san abu kaza haram ba ne, cikin abin da kake da shi na ilimi baka san abu kaza wajibi ba ne. To idan mutum ya aikata da jahilci, ba a rubuta masa zunubi akan wannan, ba a rubuta masa zunubi. Ko da wani abu ne da ya cancanci kafara, ba a dora masa kafara. Misali, da a ce mutum zai tafi aikin haji, Sai ya aikata wani abu daga cikin mahzuratul ihram, alhali yana mai jahiltar wannan, bai san cewa wanda yake sanye da ihrami baya aikata kaza ba, an hana, bai sani ba, sai ya aikata. Kai bal ko da abin da yake lalata aikin haji ya aikata, kamar saduwa da iyalinsa, ya je aikin haji bai sani ba sai ya sadu da iyalinsa, wannan baya lalata masa aikin haji. Saboda me? Saboda ya jahilta ne, bai sani ba, ba zai lalata masa aikin haji ba, kuma babu zunubi a kansa, kuma aikin hajjinsa ba zai lalace ba, saboda ya aikata ne bisa me? Bisa jahilci. Bangaren abin da ya shafi sakaci da wajibi kuwa, idan mutum ya yi sakaci da wani abu na wajibi, ya bar wani abu na wajibi sakamako ya jahilci wajibcinsa, ko kuma ya aikata wani abu da zai lalata wannan wajibin a cikin jahilci, to shi ma wannan babu laifi a kansa, saboda mai jahilci ne yasa ya yi sakaci da wannan wajibin. Amma idan lokacin wajibin bai riga ya wuce ba, to akwai buƙatar ya maimaita shi matuƙar lokacinsa bai wuce ba. Misali, mutumin da zai zo ya yi sallah ba tare da ya karanta Fatiha ba, ya yi sallan azahar bai karanta Fatiha ba, sai ya zo ya ce mana ya ji ana karatu, ana karatun Fatiha dole ne in mutum ya karanta Fatiha a sallah, in mutum ya sallah bai karanta Fatiha ba, ba yi da sallah. Shi kuma yana ya gama sallah kenan a masallaci, bai karanta Fatiha ba, bai san ba wajibi ce. To sai ya zo ya tambaye mu, na ji kuna cewa kaza kaza, eh haka ne, duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha a cikinta ba, to babu sallansa, domin Fatiha farilla ce, rukuni ce a cikin rukunan sallah. To nan take sai ya yi mai, sai ya maimaita wannan sallar. Nan take sai ya maimaita wannan sallar. Amma idan da gangan ya aikata, ya san karatun Fatiha farilla ne, kuma sai ya ƙi karanta Fatiha, kaga wannan yana da zunubi, kuma sallansa ya lalace, kuma yana da zunubi, domin yin hakan riƙon ayoyin Allah da izgili ne. Amma wanda bai sani ba, to in lokacin sallar bai wuce ba, ya zama dole ya maimaita ta, domin zimmarsa har yanzu mashghula ce bi haza salah, har abin sa bashin wannan sallar dan lokacin ta bai wuce ba, dole ya maimaita ta. Amma sallolin da suka wuce a baya fa, wanda ya tayi babu Fatiha, su ma sai ya rama su? Wannan ba dole ba ne sai ya rama su, ba dole ba ne sai ya rama, saboda ya jahilci karatun Fatiha a cikin sallah wajibi ne. Me dalili na cewa ba sai ya maimaita ba? Hadisin musi'us sala, hadisin musi'us sala wanda ya yi sallah gaban manzon Allah, ya bar abubuwa da yawa na farillai, annabi yana kallon sa ya ce ko baka sake sallah domin baka yi sallah ba, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Har karo na uku ya zo ya ce wa annabi ba zai iya yin wata sallah da tafi wannan ba. Annabi sai ya koya masa yadda zai yi sallah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi bai umurce shi ya rama sallolin da ya a baya ba. An gane wannan? Wannan dai da ake cikinta, wadda yake taɓatawa yanzu lokacin ta bai wuce ba, annabi ya ce ya rama ta, sai ya maimaita ta. Amma ba a tambaye shi shekara nawa kai kana irin wannan sallar, shekara ta kaza, to dukkan maimaita, ba a gaya masa wannan ba, ba a sa shi ya maimaita sallolin da suka kubuce masa a baya ba. Hadisin musi'i sala, Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ayman wan Nuzur, babun idza hadasa nasiyan fil yamin, hadisi mai lamba 6667. Imam Muslim ma ya fitar da shi a Kitabus Sala, babu wujubi qira'atil Fatiha fi kulli raka'a, hadisi mai lamba 392. Haka hadisi na Bukhari da Muslim. Don haka duk wanda ya aikata ibada ko kuma ya aikata wani kuskure bisa jahilci, to ana yi masa uzuri akan wannan jahilcin, ba za a kama shi da laifi kamar da bayani ya gabata. Mai dalili? Saboda Allah ya ce min ba'di zalika faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di zalik, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya daga bayan bayyanar hujja, daga bayan bayyanar ilimi, to fa ulaika humuz zalimun. Ashe inda za a samu wanda zai aikata ba tare da ilimi ya bayyana ba, zai aikata cikin jahilci, to ba zai shiga daga cikin azzalimi ba. Ina fatan fahimta. Da haka a taƙaice Allah ya ce fa man iftara ala Allah al-kadhib, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya min ba'di dhalik, daga bayan abin da ya gabata din can na bayyanar hujja, fa ulaika humuz zalimun, to wa'incan su ne azzalumai. Sai ce qul sadaqallah.
قل صدق الله.
Na'am.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ta'ala ya ce qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ce qul sadaqallah, wannan qul din al-khitab lir rasuli ne sallallahu alaihi wasallam, ana fuskantar manzan Allah ne da magana, kuma zai iya ya kasance khitab din Ana fuskantar da shi ne ga dukkan wanda ya inganta a fuskantar da wannan khitab zuwa gare shi. Ma'ana, ana fuskantar da maganar ne, umarnin ne zuwa ga manzon Allah da waninsa. To akan wannan ra'ayi na biyu ko akan wannan kauli na biyu, sai zama babu iskali, babu iskali idan muka ce kowanne daga cikin mutane wajibi ne akan sai ya gaskata Allah. Kowanne daga cikin mutane wajibi ne akan sai ya gaskata Allah, ya ce Allah ya yi gaskiya. Wani wajibi ne a kansa, kada ya karyata wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar, ko ya karyata wata magana daga cikin maganganun Allah. Da haka wajibi ne ya ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Wannan a kaulin farko, manzo Allah wajibi ne a kansa, haka kuma kowa da kowa, wannan babu iskali. Amma a kauli na biyu kenan. Amma in mun koma kaulin farko cewa khitab din ana fuskantar manzon Allah kadai da shi ne, sai zama ana fuskantar manzon Allah da shi ne mubasharatan, amma kuma al'ummar su kuma suna biye da shi wajen biyayya akan wannan umarnin. Domin al-khitab al-muwajjah lil Imam al-qawm khitabun lil jami'. Khitab din da ake fuskantar da shi ga shugaban wata al'umma, to sai zama khitab ne da ake fuskantar da shi ga dukkanin al'ummar. Domin da zaka samu shugaban wata runduna, runduna ta soji, an aika su yaƙi, sai a samu shugaban su, jagoransu, sai a ce shugaba ya ce ka tafi ɓangare kaza, ka juya ka tafi ɓangare kaza. Shi ne shugaba. Akwai runduna ta mutum 1000 misali a bayansa. Sai aka ce wa shi shugaban, shugaba ya aiko sako cewa a juya a fuskanci guri kaza, maimakon guri kaza a koma guri kaza. Shi kaɗai zai juya ya tafi ko har da sojojin da suke bayansa? Har da sojojin da suke bayansa. Ba shi kaɗai zai juya, amma shi aka ba umarnin. Amma idan ya juya, zai juya tare da duk wa'annan sojojin da suke tare da shi. Wannan kenan, domin sun wato shi ne jagoransu. To wannan khitab din an fuskantar da shi ne zuwa ga manzon Allah mubasharatan, amma kuma zai zama khitab ne a gare shi da kuma mabiyansa, su ne al'ummansa. Manzon Allah shine qa'idul umma, shine jagoran al'umma, wa imamul umma, shine shugaban al'umma. Fa idza wujjiha ilayhi al-khitab kana muwajjahan lahu wa li ummatihi. Idan an fuskantar da wani khitab zuwa ga manzon Allah, to wannan khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa gare shi, shi manzon Allah da kuma al'ummarsa, matukar ba a samu wani dalili da yake nuna taksisi ba, matukar ba a samu wani dalili da yake nuna wannan khitab din mukhassasun ne bihi, an keɓance shi da manzon Allah kadai, to ya kunshe shi, ya kuma shafi, ya ƙunshi al'ummarsa baki ɗaya. To anan da Allah ya ce qul sadaqallah, ka ce Allah yayi gaskiya. To kaga manzon Allah zai ce, mu ma kuma mabiyansa za mu yi mai, za mu ce Allah yayi gaskiya. Qul sadaqallah. Wannan jumla ta sadaqallah jumla ce ta tadammanu thana ala Allah bisidq, jumla ce da take ƙunshi da yabon Allah, yabawa Allah da gaskiya, cewa Allah mai gaskiya ne. Shi Allah da kansa da kansa a Qur'ani ya ce wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar zance, a suratul Nisa aya ta 122. Da haka ba wani da yafi Allah gaskiyar zance. Kalmar as-sidq da Larabci shine mutabiqul khabar, abin mutabaqatul khabar lil waqi, shine labari ya dace da abin da ya abku, shine as-sidq. Sabanin al-kadhib, shi kuma al-kadhib mukhalafatul khabar lil waqi, labari ya sabawa abin da ya abku. Misali, idan ka ce gharabat shamsu, rana ta faɗi, sai muka duba muka ga eh, tabbas ta faɗi. Wannan mai kai gaskiya, fa haza sidqun, ka ce eh, kai gaskiya, rana ta faɗi. Amma idan ka ce rana ta faɗi, sai muka waiwaya sai muka ganta kuru-kuru a bayanmu, nan mai kai? Fa haza kadhib, wannan ƙarya ne. Ka faɗi abu kuma ya sabawa abin da yake ya abku, wannan shi ake cewa ƙarya. To sai dai abin da malamai suke tambaya a nan, shin dole ana raba i'tiqadi a tare da abkuwar abun? A lokacin da kace abu kaza kaza ne, sai ya kasance a zuciyarka kana nufin wannan abun haka yake, kuma sai muka duba sai muka ga kuma tabbas haka yake. To yanzu dole ne wato mutabaqatul waqi din, mutabaqatul amri lil waqi ya zama kuma tare da a zuciyanka ka kudurci cewa wannan abun gaskiya ne. Dole sai sun haɗu biyu, an samu a zuciyanka ka kudurce abun gaskiya ne, sannan kuma abin ya faru gaskiyar ne, sannan abin ya zama gaskiya. Ko kuma a'a, kana iya kudurce cewa abin gaskiya ne, Amma idan ya abku saɓanin abin da ka faɗa kuma ya zama ba gaskiya ba, wannan na biyun shine ba dole ba ne sai an samu ƙudurin zuciya a tare da shi, ba dole ba ne sai an samu ƙudurin zuciya. Mutum zai iya cewa abu kaza gaskiya ne, abu kaza ya faru, kuma a zuciyansa yana jin tabbas ɗin ya faru, amma sai muka duba muka ga bai faru ba. An gane? Wannan ƙudurin na zuciyarsa ba zai mai da abin gaskiya ba, da haka abin da ya faɗa ɗin ƙarya ne. An gane? Haka kuma idan mutum ya ce abu kaza ya faru, amma shi a zuciyarsa yana jin ƙarya yake yi, amma sai aka yi katari, eh, haka da gaske kuma abin ya faru, amma shi a zuciyarsa yana jin me? Ƙarya yake. Rana ta faɗi, shi a zuciyarsa yana jin ƙarya yake, amma sai muka duba muka ga ta faɗi da gaske. To faɗuwar ta ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, amma shi ya ɗauki zunubi. Shi zai samu zunubi saboda shi a zuciyarsa ya faɗa yana nufin ƙarya yake, amma kuma da aka duba sai aka ga abin ya faru da gaske. To kasancewar abin ya faru da gaske ba za a ƙaryata abin ba. Eh, abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kuma kai ka faɗa zunubi saboda ka faɗi abu, za a rubuta masa zunubi saboda ya faɗi abin a zuciyarsa yana mai ƙudurce ƙarya. Shi yasa malamai suke cewa Yahudawa waɗanda suke riya cewa sun tsire Annabi Isa, sun tsire Annabi Isa, su a zuciyarsu, har cikin zuciyarsu ji suke da gaske ne sun tsire Annabi Isa, amma sun tsire shin? Ba su tsire shi ba. Amma su a zuciyarsu da gaske suke sun tsire Annabi Isa, amma kuma ba gaskiya ba, su sun yi haka. Nasara waɗanda suke cewa inna Allaha thalithu thalasa, uku ne, Suratul Ma'ida aya ta 73, su ma dai makaryata ne, ƙarya suka faɗa. Duk da a zuciyarsu suna da i'tiqadin abin da suka faɗa gaskiya ne, Allah ɗayan uku ne, su a zuciyarsu su suke gaskiya ne, amma kuma dai makaryata ne saboda abin da suka faɗa ɗin ba daidai ba ne. Duk da a zuciyarsu suna jin gaskiya ne, amma ba gaskiya ba ne. Da haka ba a sanya sharaɗin i'tiqadul qa'il muwafaqatu ma akhbara bihi lil waqi' aw mukhalafatuhu lil waqi'. Ba a sa wannan ya zama dole sai kudurinka ya dace da abkuwar abu. Abin da yake muhimmi dai shi al-khabar, in wafaqa al-waqi' fa huwa sidq. Khabar, labari, idan ya dace da abin da ya abku ya zama gaskiya. Wa in itaqada qailuhu annahu kadhib, ko da ko wanda ya faɗi abin yana ji a ransa shi ƙarya yake yi, amma idan abin da ya faɗa ɗin nan ya abku daidai, ya zo ya dace da daidai, to shi kenan ya zama gaskiya, shi kuma zai ɗauki zunubin wannan ƙuduri nashi na zuciya da ya yi niyyar ƙarya. Haka wa in khalafa alwaqi, idan kuma ya saba wa waqi, to wannan abin ya zama ƙarya, ko da ko a zuciyansa ya ƙudurce shi yana jin abin gaskiya ne. Wa ne taqada qailuhu annahu sadiq, ko da ko mai faɗar abin yana jin cewa gaskiya ya faɗa, amma dai da muka duba muka ga abin bai faru ba, to kaga abin ya zama ƙarya, abin ya zama ƙarya. Sai dai shi ba za a ce ya ɗauki zunubi ba tunda ya faɗa ne bisa cikakken zato ko tsammani. Shi ba za a ce yana cikakken zatonsa, tsammaninsa rana ta faɗi, ashe ba ta faɗi ba, haka nan ba za a rubuta masa zunubi ba, saboda shi a iya ƙudurinsa da abin da ijtihadinsa ya nuna masa rana ta riga ta faɗi, sai da muka duba muka ga ba ta faɗi ba, to shi ba za a rubuta masa zunubi ba, amma dai abin da ya faɗa ƙarya ne. Akasin wancan shi kuma da ya faɗa sai muka duba muka ga ranan ba ta faɗi ba, muka duba muka ga ranan ta faɗi, amma shi ya faɗa da gangan dan ya lalata mana azumi, ya rana ta faɗi da gangan saboda mugunta dan mu sha ruwa azumi ya lalace. Shi a ransa yana nufin me? Rana ba ta faɗi ba, ƙarya yake mana, ku sha ruwa, ku sha ruwa, rana ta faɗi. Sai muka ɗauka muka sha, kuma sai ya zama tabbas ranar ta faɗi a lokacin. Kaga shi zai ɗauki wannan zunubin ƙaryar da ya yi, amma kuma abin da ya faɗa ɗin kuma gaskiya ne. Kenan sai mun kiyaye wannan. To da Allah ya ce sadaqallah, sai zama jumla ce khabariya wacce tatadammanu sana'a ala Allah, tatadammanu sana'a ala Allah, tana kunshe da yabo ga Allah. Idan kuma ta kasance tana kunshe da yabo ga Allah, a ce faɗin sadaqallahu menene? Ibada ne. Ka ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya, wannan ibada ne. Amma wannan baya zama dalili cewa kuma in an gama karatun Qur'ani a ce sadaqallahu azim. Ya an gama karatun Qur'ani a ce sadaqallahu azim, shi kuma ba a samu dalili akan wannan ba. Da haka ba dan gama karatun Qur'ani babu dalili da ya nuna Ka ce sadaqallahu azim, kana nufin yin hakan wata sunna ce ko kuma hujja da wannan ayar, ba ya zama dalili akan wannan. Allah, ka ce Allah ya yi gaskiya, ko da ka gama karatun Ƙur'anin ne, ka ce Allah ya yi gaskiya da nufin gaskata Allah, ba wai ka ɗauki abin a matsayin wata sunna da ta zo daga manzan Allah ba. In an gama karatun Ƙur'ani a ce sadaqallahu azim, baka ɗauke shi a matsayin sunna ba, sai dai ka faɗa kana mai ƙudurcewa a ranka kana gaskata maganar Allah ne, wannan bai zama matsala. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin wata sunna ce da ta zo daga manzan Allah, in an gama karatun Ƙur'ani a ce sadaqallahu azim, to wannan kuma sai zama babu dalili akan wannan. Da haka faɗar sadaqallah ibada ne. Faɗar mai faɗa da zai ce sadaqallah sana'un ne Allah bisidiq, yabawa Allah yake yi, yabawa Allah ake yi da cewa shi Allah mai gaskiya ne. Wannan ibada ne saboda Allah. Akwai zikiri na addu'a, du'a alma, akwai du'aul ibada, akwai du'aul mas'alati. Du'aul ibada shine kana bautar Allah da nufin bauta, kana neman lada. Du'aul mas'ala shi ma zikiri ne, buƙatar ta kaza, ya Allah kai kaza, zikiri na yaban Allah, bautar la ilaha illallah, yaban Allah. Yaban Allah ne, to dukkan wannan ibada ne. To nan da Allah ta'ala ya ce qul sadaqallah, ka ce Allah ya yi gaskiya, ba ambaci khabar ɗin wanda aka hukunta gaskiyar Allah a kansa, ma'ana ba a nuna akan menene Allah ya yi gaskiyar ba, ba a nuna ba. Ka ce Allah ya yi gaskiya, ya yi gaskiya akan me? Ba a faɗi wannan ba. Me yasa aka ɓoye? Suka ce saboda ya kasance aman shamilan, ya yi gaskiya akan dukkanin komai. Ai sadaqa Allah fi kulli shay'in, Allah ya yi gaskiya a cikin dukkanin komai. Kullu ma akhbara Allah bihi fa huwa sidqun, duk abin da Allah ya bayar da labarin sa to wannan abin gaskiya ne. Daga cikin abin da Allah ya bayar da labari shi da cewa kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, dukkanin nau'in abinci ya kasance halal ne ga bani Isra'il sai fa abin da Isra'ilu ya haramta wa. Wannan menene? Gaskiya ne, dan Allah ne bayar da labarin. Ina fata an fahimta. Da haka a nan ana nuna wajibcin gaskata Allah mai girma da waya a cikin dukkan labarin da ya bayar. Sannan akwai nuna wajibcin imani game da abin da Allah subhanahu wataala ya bayar game da kansa, sunayensa da sifofinsa. Wajibi mu yi imani da abin da Allah ya ba mu labari na sunayensa da sifofinsa, wanda wannan zai lazimta haramcin canza wato abin da Allah yake nufi da wa'annan sunayen. Allah ya faɗi sunayen ga abin da ma'anar sunan take nufi, mutum ya zo ya canza abin da ma'anar take nufi, ko ya yi tawili ko ya kore, ko mutum ya zo ya canza wani nassi da Allah ya bayar da labari game da kansa, ko ya ambaci sunansa a ciki ko wani sifarsa, mutum ya zo ya canza abun ya bashi wata ma'ana daban, wanda duka baya halatta. Wajibi ne mu gaskata Allah a cikin dukkanin labarin da ya bayar, mu yi imani a cikin dukkan abin da ya ba mu labari. Duk wata sifar da ya bawa kansa to mu gaskata shi kuma mu tabbatar masa da wannan sifar. Allah ta'ala ya ce kul sadaqallah, ka ce Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, da haka ku bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, mai karkacewa bata zuwa ga shirya. Idan har kun kasance kuna nufin shirya, kuna neman hanyar gaskiya, kuna neman hanyar da za ta kai ku zuwa ga gaskiya, ya ku Yahudawa da sauran al'umma baki ɗaya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim. Fattabi'u, wannan khitab ɗin lil umma ne, ana fuskantar dukkanin Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah hanifan. Me yasa? Li'annahu ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Bai zama ba Yahudi ba, bai zama ba nasari ba Annabi Ibrahim, sai dai ya kasance hanif ne muslima, mai sallama wa Allah, mai Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin almilla, kalmar almilla, ku duba bai shiga da kyau ba ne. Kalmar almilla ita ce ash-shari'a. Nan ƙasa bai shiga da kyau ba ne, gyara ƙasa. Kalmar almilla ita ce ash-shari'a, ash-shari'a allati yakunu alaiha al-insan, shari'a wadda mutum ya kasance a kanta ita ce abin da ake cewa milla. Idan aka ce almilla, ita ce ash-shari'a allati yakunu alaiha al-insan, shari'ar da mutum yake kanta ita ce milla. Da haka fa kullu shari'atin yakunu alaiha al-insan fa hiya milla. A kanta to ana ce mata Islam milla ne, al-yahudiyya milla ce, an-nasraniyya milla ce. La yatawarasu ahlu millatayn shatta, wanda suke kan milla guda biyu daban ba sa gadan juna. Hadisi Abu Dawud ya fitar da shi Kitabul Fara'id, babu hal yarisul muslimul kafir, hadisi mai lamba 2911. Albani kuma ya hassana shi. Haka Tirmidhi ya fitar da shi a Kitabul Fara'id, babu la yatawarasu ahlu millataini, hadisi mai lamba 2108. Sannan Albani da ya kawo shi kuma ya ce sahihi ne a cikin Jami'ut Tirmidhi. Haka hadisi ne sahihi. Annabi ya ce ce mata milla, sai dai ta zama ko milla ce ta gaskiya kamar addinin Musulunci, kamar millatu Ibrahim, ko ta zama milla ce ta ƙarya kamar millar da Yahudawa da Nasara suke kai a yau. To faɗin Allah ta'ala da ya ce millata Ibrahim, abin da ake nufi ai ittabi'u millata Ibrahim fi tauhid, ku bi aqidar Annabi Ibrahim a cikin tauhidi wa adamu shirk, da kuma rashin shirka. Ku bi milla addinin shari'ar Annabi Ibrahim, ita ce shari'a ta tauhidi da kuma mai rashin aikata shirka. Shi yasa ya ce hanifan wa ma kana minal mushrikin. Shi Annabi Ibrahim hanif ne, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Lafazin hanif ai ma'ilan an kulli shirkin, hanifan ai ma'ilan an kulli shirkin, mai karkacewa dukkanin abin da yake shirka ne zuwa ga tauhidi. Shi yasa ya ce wa ma kana minal mushrikin, ko bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wannan jumla ma'tufa ce ala ma sabaqa min babi atfil mutaradifaini, ko kuma kace min babi atfil murad, abin nan al muradifi ala al muradif, ay atafin al mutaradifaini. Kalmar al hanif shi kuma ma'anansa da Larabci al ma'ilu, da yake ya karkace daga barin kowace shirka. Shi yasa aka ce wa ma kana minal mushrikin. Wannan jumla ta wa ma kana minal mushrikin ta'kidi ne lidhalik, ta'kidi ne na hanif. Kalmar hanifan din ma ya wadatar, dan mun hanif wanda ya karkace wa shirka zuwa ga tauhidi, kuma sai aka ƙarfafa wannan kalma ta hanif da wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. To idan an kore shirka daga millar Ibrahim, wannan zai lazumta ya kasance Annabi Ibrahim mai ikhlasi ne, mai tauhidi ne, kuma haka Annabi Ibrahim din yake. Shi yasa ake kira Annabi Ibrahim Imam al-Hunafa, ake ce masa Imamul Hunafa, shine shugaban 'yan tauhidi masu karkacewa shirka zuwa ga tauhidi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce hanifan, ma'anansa ma'ilan an kulli shirkin, wato ka bi addinin Annabi Ibrahim kana mai karkacewa dukkanin shirka, ko kuma shi Annabi Ibrahim mai karkacewa dukkanin shirka ne.
Shi yasa ya ce wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba, alladhina yudkhiluna shirka fi ibadatihim, wanda suke shigar da shirka a cikin ibadodinsu. Annabi Ibrahim baya daga cikinsu. Da haka hanif din ya zo mansub alal hal min Ibrahim, ma'ana hala kaunihi hanifan, wato a halin kasancewarsa mai karkacewa shirka zuwa ga tauhidi. A nan za mu fahimci wajabcin bin millar Annabi Ibrahim, amma a asalin shari'ar, ba a furu'a na shari'ar. Wanda zai sa kuka ƙayyade wannan da cewa ana nufin a asalin shari'a banda furu'a, tare da cewa ayar amma ce kawai an ce anittabi millata Ibrahim? Kalmar milla ta ƙunshi usul da furu gaba ɗaya. To ku me yasa kuka ware usul, kuka ce su za a bi shi a kai banda furu? Me dalili? Shi ne faɗin Allah ta'ala da shari'a hukunci ibadodi da abin da shari'a bukatun mutane wa masalihim da kuma masu suna yin ittifaqi wannan asali na tauhidi. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu min rasulin, ko da wani manzo kafin ka ba, illa nuhi masa wahayin cewa annahu la ilaha illa ana, cewa ba abin bauta bisa cancanta sai ni, fa'budun, da haka ku bauta mini ni kadai. Suratul Anbiya aya ta 20. Aya da muka karanta. Ibrahim za ku bi millata Ibrahim akan abin da ya shafi asali, ba furu'a ba. Cewa shi hanif ne kuma shi imam ne, shi yasa aka umarce mu cewa mu bi shi. Sannan akwai nuna cewa wajibi ne akan mutum ya bi gaskiya a duk inda gaskiyar take, sawa'un gaskiyar daga manzansa ta zo mubasharatan ko kuma wasu manzanni wanda suka gabaci manzansa. In dai gaskiyar ta zo ta hanya ingantacciya, to ya zama wajibi ya yi aiki da ita. Daka gaskiyar da annabawan farko suke kai, irin tauhidi da sauransu, da abin da shari'a mu bata share shi ba kuma shari'a mu ta zo da shi, to za mu yi aiki da shi. Shi yasa malamai suke cewa shar'u man kana qablana, shari'ar wanda suke kafin mu, shar'un ne lana, shari'ar mu ne in dai bai sabawa ta mu shari'a ba kuma shari'ar mu ta zo mana da shi. Shi yasa malamai suke ƙarfafa wannan. Sannan a cikin wannan akwai kore shirka daga Annabi Ibrahim intifa'an kamilan, ana kore masa shirka korewa wacce take cikakkiya a cikin faɗin Allah ta'ala hanifan wa ma kana minal mushrikin. Nan shirka ake korewa Annabi Ibrahim gaba ɗaya. Sannan za mu kalata daga wannan cewa ana zargin ita kanta shirkar. Allah subhanahu wa ta'ala yana zargin shirka a cikin wannan ayar. Ana hani game da bin hanyar mushrikai. Ana sukan shirka ne a fakaice, kuma ana domin shai nahyun ne an diddihi. Idan aka yi umarni da abu, to ana hana ka kishiyarsa ne. Ya aka ce ikaza, to ma'ana kar ka yi kishiyarsa. In aka hana ka game da abu, idan aka umarce ka da abu, to ana hana ka ne game da me?
Game da aikata kishiyarsa. Idan an umarce mu da ikhlasi da tauhidi, to wannan zai lazumta mana mai mu hannu daga aikata shirka. Da haka a taƙaice dai Allah ta'ala ya ce qul sadaqallah fattabi'u bi aqida addinin Annabi Ibrahim hanifan, mai karkacewa shirka zuwa ga tauhidi, wa kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Sai ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
Inna آيات له كان ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ayatun Yahudawa suka yi jayayya san Allah sallallahu a kanta. Wato halaccin wasu abinci da haramcin su da manzan Allah akan mai akan falalar masallaci mai alfarma, akan falalar mas'ala ta afdaliyatul masjidil haram. Masallaci mai alfarma, masallacin Makka, Ka'aba, masallacin Makka shi ne mafificin masallaci. Mujahid yana cewa tafakhar al-muslimuna wal yahud, musulmai da Yahudawa ne suka yi alfahari Ta faru ne a lokacin da aka juya alƙibla. Da ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Lokacin da Annabi hijira ya dawo Madina, an yi watanni kusan guda 16 ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Daga baya sai umarni ya zo a juya a koma Ka'aba. To da aka juya aka koma, to shine suke sukar Annabi cewa ya bar alƙiblar annabawa, ya zo da wani nasku, ya zo da wani sabon abu, ya zo da nasku, ya canza alƙiblar annabawa zuwa ga wata alƙibla daban wacce ba ita ba, alhali wannan ita ce alƙibla mafificiya saboda kaza, saboda kaza, abubuwan da muka ambata. Annabi ya ce masa da su a'a, Ka'aba ita ce mafi falala, ita ce mafi daraja. To wannan jayayyar sai Allah ya saukar da wannan ayar saboda mai araba gardamar wannan jayayyar. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, tabbas gida na farko wanda aka ajiye shi domin mutane, ai wudi'a li ibadatin nas, wanda aka ajiye shi domin bautar mutane. Domin ba wai ana nufin wudi'a fil ardi, gida na farko da aka ajiye a ban ƙasa, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Gida na farko da aka fara ginawa, ɗaki na farko da aka fara ginawa a ban ƙasa shine Ka'aba. Wannan ba shine fassara mafi kyau ba. Abinda ake nufi awwalu baitin wudi'a lin-nasi lil ibadati wat ta'abbud, gida na farko da aka fara ajiye wa mutane dan su yi ibada, dan su mayar da shi gurin ibada, wannan shi ne ɗakin Ka'aba. Domin akwai athar Waɗanda suka zo suna nuna cewa wato Ka'aba shi ne ɗakin farko da aka fara ajiyewa a ban ƙasa tun lokacin Annabi Adam. Wasu suka ce Annabi Adam ya gina ta, wasu suka ce mala'iku suka gina ta, wasu suka ce Annabi Adam ya gina ta. Da aka zo aka Annabi Ibrahim gurin da take, sai sake jaddada ginin. To wannan asar duk da suka zo ba a dogara da su wannan ta hanya tabbatacciya ba. Haka ba wani dalili gamsasshe da ya nuna Ka'aba ita ce farkon ɗaki da aka fara ajiyewa a ban ƙasa. Da haka malamai suka tabbatar da cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi ana nufin ɗaki na farko da aka ajiye shi domin ibada, domin bauta. Shi yasa abubuwan da zai biyo bayan wannan jumlar shi yake ƙarfafa wannan magana. Ɗaki na farko da aka fara ajiyewa a ban ƙasa Armad shi ne abin da yake toka-toka, mai kalar toka-toka. Lazim, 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 kalar ta lazim. Suna da masallaci. Garin gaba ɗaya shine Makka, shi kuma Bakka daidai faɗin gurin da masallacin yake shine Bakka. Wasu sun faɗi wannan. To an kira shi da wannan sunan, aka ce da shi Bakka, aka ce wa gurin Bakka. Suka ce li'annaha tabukku a anaqal jababira, saboda guri ne da yake sare wuyayen kangararru. Duk wanda ya tunkaro Makka da wani ilhadinsa, ko dan ya rushe ta ko dan kaza, to sai wato Allah ya sare wuyansa, ba zai iya isa gurin ba. Wasu kuma suka ce li'annahu la yusalu ilaihi illa bi mashaqqa wa ta'ib. An kira shi da suna Bakka saboda baka iya isa gurin sai da wahala, sai da gajiya da wahala. Wasu kuma suka ce daga albakku ne, daga albakku shine al-izdiham, shine cunkoso. Akan ce tabakal qaum, mutanen sun yi cunkoso idan sun taru a guri ɗaya. Suka ce an kira gurin da wannan sunan saboda ana cunkoso a gurin domin dawafi, domin aikin hajji ana cunkoso, sai aka ce masa Bakka. Wasu kuma suka ce daga baka'atin naqa ne aw shat. Baka'atin naqa ay qalla labanuha, shine idan nonanta yayi karanci. An kira Bakka da wannan sunan, suka ce saboda liqillati ma abin nan ma'uha, saboda ƙarancin ruwan da yake gurin. Liqillati ma'iha, saboda ƙarancin ruwa, guri ne da ba ghairu zi zar'in, shuka baya fitowa a gurin, guri ne da yake da ƙarancin ruwa. To sai aka kira shi da wannan suna. To sai yi ta faɗar abubuwa daban-daban. Abin da yake muhimmi dai, abin da ake nufi da Bakka shine dai Makka. Allah subhanahu wataala ya ambaci wa'annan sunayen guda biyu dukkaninsu a cikin Alkur'ani. Suna na farko a nan, na biyun kuma a cikin Suratul Fath: wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makka. Kaga can sai Allah ya kira shi da suna Makka, nan kuma aka kira shi da suna Bakka. Da haka Makka tana da sunaye guda biyu wanda duk Alkur'ani ya ambace su, dukkaninsu Alkur'ani ya ambace su. Sannan kuma an kira Makka. To idan aka kira ta da suna ƙarya, to ya ƙunshi kenan Makka gaba ɗaya da kuma inda ba Makka ba, duk ana iya ce masa ƙarya. Allah ta'ala ce: wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Da yawa daga cikin alƙaryu, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, wadda tafi alƙaryanka ƙarfi, sai aka kira Makka da suna alƙarya. Suka ce to wannan suna ne da ake iya faɗarsa ga Makka. Kana iya cewa Makka alƙarya, ko kana iya ce ba wani guri wanda ba Makka ba alƙarya. Akwai hadisi wanda Bukhari da Muslim suka fitar, wanda manzo Allah ya ce tsakanin ginin Ka'aba da Baitul Maqdis shekara 40 ne.
To malamai sun tattauna akan wannan. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi daga kan wannan maganar, sannan mu ci gaba da bayani akan falalar wannan guri da kuma abubuwa da albarka da Allah ya sanya a gurin insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Sanarwar mu tana nan ta neman gudunmawar Sunna TV da suke sa wannan karatu, ce to a nema musu gudunmawa na assasa wannan ci gaba da gudanar wannan TV, gidan tele, da kuma ɗaukar nauyin marayu da suke kula da su. Kenan sai a yadda aka saba dai, wanda ya zo da wani abu to zai iya bayarwa a riƙa tattarawa. Insha Allah ƙarshen wata sai mu ga abin da muka samu sai mu aika musu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.